Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Bulama yana dawowa bai wuce ko ina ba sai gidansa, don yana so ya gama shirye-shiryensa na komai, don so yake yana zuwa kawai ɗaukar matarsa zai su wuce. Da farin ciki ya dawo gidan. Yana shiga falo, Rebecca ta taso da gudu daga kan kujerar take kai, ta zabga uban tagumi tana jiran dawowarsa. Cak ya tsaya don shi ya ma manta da ita a cikin gidan. Take annorin fuskarsa ya ragu. Tana zuwa ta tafi za ta faɗa jikinsa. Ya yi saurin dakatar da ita tare da ƙaƙalo murmushin yaƙi. Yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "Kin tashi lafiya? Na fita kina bacci, ba na so na katse miki bacci ne shi yasa na fita, amma sorry, ba zan kuma ba." Narkewa ta kuma yi tana riƙe da hannunsa, ta rungume shi ta gefe. Shi ma sai ya ɗan riko ta kaɗan yana zabgowa kan tarara, don shi fa baya son ta taɓa masa jiki kwata-kwata. Sai da suka yi kamar minti 2 sannan ya ɗan sake ta. Shiga falon ya ƙara sayi, yana kallon yadda ta gyara shi. Zama ya yi akan kujera yana kallon ta, a sannan ne ya ce, "Ki shirya, yanzu za mu fita, amma fa ki yi sauri." Washe baki ta yi kamar gonar auduga jin hakan, da sauri ta ce, "I'm ready, ka san ban da kaya, sai dai idan za ka kai ni wancan gidan in ɗebo, ko kuma mu je ka siya min wasu yanzu." Ta ƙarasa maganar tana zama a gefensa, jinjina mata kai kawai yayi, a ransa yana ayyana, "Ki mutu ma da su a jikinki mana, ba zan iya siya miki da kuɗina ba." A fili kuma sai ya miƙe tsaye tare da cewa, "Okay, bari in shirya, ki ɗan jira ni kin ji?" Daga masa kai kawai ta yi, shi kuma ya ƙarasa shiga cikin ɗakin. Yana shiga ya sa wa ɗakin makulli tare da saurin zuwa gaban wardrobe ɗinsa. Zuge wani guri ya yi da ke gefen wardrobe ɗin nasa, ya buɗe wani murfi wanda ya saje da wardrobe ɗin, sai gashi wani ɗakin ne ta gurin. Shiga ɗakin yayi wanda ke cike da tarkace, wanda shi kaɗai ne ya san amfaninsu. Wata jaka ya ɗauko da ta ɗan fara yin ƙura, sannan ya zauna tare da buɗe ta ya zaro wasu takardu. Bin takardun ya fara yi da kallo yana kai musu sumba, yana cewa, "Kun kusa zama mallaki na." Tashi yayi ya shiga ɗebe-ɗeben wasu abubuwa, duk abin da ya san yana da buƙata sai da ya ɗauka ya loda su a cikin jaka. Sannan ya fito daga ɗakin, nan ma kayayyakinsa kawai ya shiga shiryawa a wata akwati. Sai da ya shiga yayi wanka ya fito ya shirya, cikin sauri yake komai har ya gama ya fito ya same ta inda ya barta. Tana ganin fitowarsa ta miƙe tsaye tana sakar masa murmushi tare da ƙarasawa gabansa tana karɓar masa akwatin hannun nasa. Babu wasu ko ya sakar mata yana mai cewa, "Mi sauri, ana jira na." Daga nan cikin falon fitowa suka yi waje kawai, da kansa ya ja motar, bai bari driver ya ja su ba. Suna cikin tafiya ne a cikin motar ya ɗan karkato da kansa kaɗan yana kallon ta tare da cewa, "Yanzu za mu fara zuwa can gidan naku, ki ɗauko kayanki, idan da wasu shirye-shiryen ma da zaki, duk wani abu da kika san kina da buƙata kawai ki ɗauko shi." Ita ma juyawa ta yi tana kallon tare da cewa, "Ni fa wallahi da ma ka bar kayan nan kawai, mu je ka siya min wasu. Dan ba ni da wani abu da zan ɗauka, daman kayan sawa ne kaɗai sai kuma wayata. Kuma yanzu ni ba ma na son in je gurin su, bare ma har na haɗu da su, saboda abin da ka faɗa min, idan na je ɗaukowa za su iya yin wani abin a kai. Dan idan yarinya ta yi min ba daidai ba, za mu iya samun matsala da ita. Kuma ba na son kace na ce yanzu dan ban shirya ba. Dole sai na yi bincike a kai, idan na gano gaskiyar da hannunsa akan mutuwar iyayena, wallahi za su gane wace ce ni. Shi yasa gwanda kawai mu tafi ka siya min wasu. Ni fa ko ganin su bana sanyi, dama rashin ka ne yasa na shiga cikin su, ashe ashe ban san haka suke ba. Yanzu kuma tunda na same ka ba ni da damuwa, zan iya rabuwa da kowa a kanka. Yanzu kai ne uwata, kai ne ubana, kai ne gatana." Bai ce mata komai ba, hankalinsa na kan tukin da yake yi, kamar ba zai ce komai ɗin ba sai can ya ɗan numfasa tare da cewa, "To shikenan, babu matsala. Amma yanzu za mu biya wani waje da ke, zan ɗan je wani guri ne ni kaɗai, idan na dawo sai in zo mu tafi. Dan a yau nake so mu bar ƙasar nan." Waro idanu ta yi tana kallon sa da kyau, jin ya ce za su bar ƙasar duka. Ita a tunaninta kawai ɗan wani guri za su je su shakata su dawo, ashe ma ƙasar za su bari. Cike da murna ta fara washe baki tare da kwantar da kanta jikin kujera, ta ɗan karkatar da kanta kaɗan tana kallon sa sannan ta ce, "Wow my dear, wacce ƙasar za mu je?" "Dubai." Kai, gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki sosai wallahi. A can za mu yi aure sai mu yi honeymoon ɗinmu ko?
Wani irin kallo ya watsa mata ta ƙasan idanu a fili kuma sai ya ce mata, "A'a, kawai zaki raka ni ne, zan yi wata siyayya a can, idan mun dawo a nan za mu yi aure. Bayan nan kuma sai ki zaɓi wata ƙasar da kike so sai mu yi honeymoon ɗin namu a can." Wani farin ciki ne ta ji ya ƙara lulluɓe ta, da sauri ta janyo hannunsa tare da sumbatarsa tana faɗin, "Nagode, nagode sosai. Gaskiya na ji daɗi my dear." Shi dai sama-sama yake ba ta amsa domin baya so. Haka har suka ƙaraso daidai wani gida madaidaici wanda ba shi da girma sosai. Hon ya yi a bakin gate ɗin. Ba su daɗe a gurin ba aka buɗe gate ɗin. Sannan ya cilla kan motar zuwa cikin gidan. Yana shiga ya yi fakin a wajen da ake fakin. Haka ya ce ta zauna a cikin motar yana nan zuwa. Fitowa ya shishi kaɗai ya shiga gidan. Babu jimawa kuma sai ya ƙara fitowa tare da zagayowa ya buɗe mata motar sannan ya ce ta fito. Tana fitowa ya riƙo hannunta suka ƙarasa shiga cikin gidan tare. Madaidaicin falo ne don ba shi da girma sosai sannan ba shi da wani tarkace da yawa a ciki. Daga kujeru sai TV, wata mata ce akan kujera tana ganin su ta washe baki suna gaisawa tare da yi musu maraba da su ƙaraso ciki. Tana musu sannu da zuwa suka ƙarasa shiga cikin. Matar ta miƙe tsaye tana ƙare musu sannu da zuwa tare da cewa, "Bari in kawo muku ruwa ku zauna mana." Bulama ne yayi saurin dakatar da ita tare da cewa, "A'a, sai dai ki kawo mata, ni kam yanzu zan wuce, na miki bayanin komai, don Allah ki kula da ita, yanzu nan zan dawo." Yana kaiwa nan a maganar tasa ya juya ya bar anti babba a cikin falon da bata san wace ce ba, kuma bata san ina ne aka kawo ta ba, sannan ba tare da ya ce mata komai ba ya fita. Cikin rashin sabo da hakan dai ta ɗan zauna akan kujera tare da yin shiru tana tunani, to nan kuma ina ne? Matar ce ta ɗan fara janta da hira kaɗan kaɗan, amma duk da haka anti babba ta kasa sakin jikinta saboda rashin sabo. Ga matar babba ce, shi yasa ta ji ba za ta iya sakin jiki da ita ba. Haka dai suka yi ta hira su jefi jefi. Bulama na fitowa daga gidan kai tsaye nufi gidan su Zee Fashion, yana zuwa bakin ƙofar gidan ya fara danna horn, tunawa da kamar ba su da mai gadi ya sa shi fitowa daga cikin gidan. Bakin gate ɗin ya fara bugawa, amma sai ya ji shiru har lokacin kamar ba mutane, tun yana bugu kaɗan kaɗan har ya fara na hauka. Dan sai da ya sa wasu maƙotan masu kaɗan leƙo suna kallonsa, amma babu wanda ya yi masa magana, kamar zararre haka yake buga gidan. Gashin duniya ya gwada tura gate ɗin amma ya ƙi turuwa. Duk inda ya so ya shiga gidan nan ko a buɗe masa amma hakan ya gagara. Ya daɗe sosai yana jiran a buɗe masa amma babu wanda ya buɗe. Hakanan babu yanda ya iya ya bar ƙofar gidan, zuciyarsa kamar za ta fashe, haushi ya gama kama shi. Komawa ya yi motarsa cike da takaici ya ja a mugun guje ya bar unguwar da niyyar zai dawo anjima. A can Katsina kuwa suna gurin suna hira har sai da ƙarfe 4 ta yi sannan suka fara shirin tafiya. A taƙaice ma motar su bata tashi ba sai wajen ƙarfe 5 na yammaci. Sannan motar ta tashi suka ɗauki hanyar Kano. A cikin motar ma dai still ga baki ɗayan su kace nace suke yi akan wanda Fatima za ta bi, amma ba sasanta kansu ba. Ita ma kuma ba ta da zaɓi har wannan lokacin. Ba su suka sauka garin Kano ba sai misalin ƙarfe 8 na dare. Motar na sauke su a tasha duk suka fito a mugun galabaice, cike da gajiyawa Salma ta ce, "Wai ni da kuka kawo ni garin Kano ina zan je? Dole fa sai na kuma hawa wata motar, tunda dai kun san ni ba 'yar garin Kano ba ce." Fahima ce ta kalle ta tace, "Amma dai kin raina wa mutane wayo wallahi. Yaushe kika gaya wa mutane ga garin da kike?" Zaid ma kallanta yayi cike da mamakin abin da ta ce. Duk zaman da suka yi babu wanda ta gaya wa ita ba a Kano take ba. Duk suna yin zancen Kano, sun ɗauka to ga baki ɗayansu 'yan Kano ne, ita kuma bata ce ga garin da take ba. Yana kallon nata shine ya ce, "Wai dama ke ba 'yar nan garin bace kuma shine baki faɗa wa kowa ba kika biyo mu, to a wanne gari kike yi?" Yanda suka yi mata wannan tambayar sai ita ma ta shiga tunanin wai dama bata gaya musu ba. Ita kwata-kwata ma ta manta a wane garin take. Ita dai kawai sun taho tare kuma sun zo tare, sai yanzu ne wallahi suna sauka a garin nan abin ya faɗo mata a rai, shi yasa ma har ta yi musu wannan tambayar. Ɗan kallon su ta yi ita kanta tana mai mamakin kwaɓar da ta yi, hannu ta sa ta ɗan dafe goshinta cike da gajiyawa ta ce, "Wallahi ni kaina na sha'afa. Ban ma san me yasa na yi wannan tunanin ba, ai da tun a waccan tashar ya kamata mu rabu, in hau tashar da za ta kai ni ko kuma ku taho, amma ganin mu tare ya sa gaba ɗaya ma ni na manta garin da zan je wallahi." Fahima ce ta ce, "Gaskiya ke kam kin fi kowa shashanci. Ki ma kasa tana inda zaki je sai yanzu? To wai ma a wane garin kike ne?" Sokoto ta ba su amsa a taƙaice cike da jimamin kwabar da ta yi. Da sauri Fatima ta ɗago ta kalle ta. Jin garin da ta ambata, don bata manta sunan garin nan ba. Wannan kalifan ya gaya mata lokacin da ta tambaye shi, shi yasa Salma na faɗin garin sai da ta ji gabanta ya faɗi, don ba ta ƙaunar komawa wannan garin. Fahima ta ce, "To.
To kin ga dai yanzu dare yayi, ba zai yiwu a ce kin kuma hawa wata motar ki ce ta kai ki Sokoto ba a wannan daren. Yanzu abin da za a yi kawai ki zo mu tafi tare, in ya so gobe sai ki shirya ki tafi, amma ya kike gani? Zaid ne yayi saurin cewa, to tana da wani zaɓin ne da ya wuce wannan ɗin? Ni dai kin ga namiji ne, ba zan ɗauke ki in tafi da ke gida ba, sai dai ki bi Fahima, idan kuma za ki bi mutumin naki gashi nan sai ku tafi tare. Dan murmushi Salma ta yi tana kallon Bilal da ya wani haɗe rai ya zauna akan wani ɗan benci yana jiran su gama abin da suke yi saboda gajiyar da ya yi ba zai iya yin magana ba a wannan halin da yake ciki. Tana kallon nasu ta ce, to gaskiya dai gara in bi mutumina wallahi, ko baka nema na mutumina. Ta faɗa tana ƙara kallonsa, amma ya ma ƙi ya kalle ta ballantana ya yi mata magana. Zaid ne ya ce, to yanzu dai na yi deciding ɗin yadda za a yi, kun ga dare yana ƙara yi mana, na san ba zai hana ki ki bi shi ba, kuma daman kin ga yaro ne, dole sai an yi jagorancinsa, ba lallai ne ya iya zuwa gida ba. Ke Salma ku tafi da shi ki bi shi gidan, in ya so gobe sai ki wuce, ni kuma in yi tafiya ta ni kaɗai. Sai Fahima da Fatima su tafi, amma ya kuka gani hakan ya yi muku? Fatima jin abin da Zaid ya ce sai hakan ya yi mata daɗi sosai, don dama ba ta so ta bi Salma saboda garin da take. Hakan ya sa ta yi saurin cewa, eh gaskiya shawarar ka ta yi, ina tunanin haka shine daidai. Idan muka tafi mu biyu su ma su tafi su biyu, in ya so kai kuma sai ka tafi, tunda kaga kai da hankalinka za ka iya zuwa gida ko? Bilal ne ya duro daga kan bencin da yake zaune yana hararar Zaid da ya kawo wannan shawarar. Yana ɗan yatsa na fuska ya ce, kamar ya wace irin magana kake yi ne? Bayan ka san ni na fara cewa ta zo mu tafi, mama ku zo mu tafi gaba ɗayan mu. Ni duk wanda ma zai je ya je, ku zo mu tafi, in ya so sai ku tafi. Amma ba wanda Fatima za ta bi, ta tafi ita kaɗai. Na riga kowa, don haka duk sai ku yi haƙuri. Kai ka tafi kai kaɗai, mu kuma za mu tafi mu ukun. Fahima ce ta ce, lallai ma yaron nan, to wallahi baka isa ba, tare za mu tafi da ita, kai kuma ku tafi da Salma. Fatima ganin Bilal zai jawo mata aiki don ta fi so ta bi Fahima, haka nan ta ji hankalinta ya fi kwanciya da ita. Hakan ya sa kawai ta ce, ka ga autana, abin da zai ya faɗa shine daidai, kai ku tafi da Salma, mu kuma sai mu tafi, kaga ita ma yarinya ce. Haɗe rai Bilal ya yi jin ita ma bata goyi bayansa ba kenan, ita ta fi so ta bi Fahima kenan, bayan kuma shine ya fara cewa ta zo su tafi, shine za ta yi masa haka. Juyawa yayi ya kalli Salma rai a haɗe ya ce, mu tafi. Duk kallonsa suka yi ganin yadda ya wani ɗauke kai har da yin gaba alamar zai tafi. Dan murmushi Fatima ta yi ganin yadda ya yi, ta san bai ji daɗin maganar ta ba. Hakan ya sa ta yi saurin cewa, auta ka yi haƙuri, idan na je gidan nasu sati ɗaya kawai zan yi, sai na zo mu tafi naku gidan. Kai kuma zan koma can gaba ɗaya sai sanda ka ce min in tafi zan tafi. Dan juyowa yayi yana turo baki ya ce, a'a ki je kawai tunda ita kika zaɓa, ke kuma na ce miki ki zo mu tafi. Idan kuma na yi tafiya ta ke ma ba za ki je ba shikenan. Dariya Salma ta yi ta ce, maza fa an yi fushi ya yi zuciya, mama ki taimaka mana mu tafi tare, kar auta ya haɗi zuciya ya mutu. Ita ma 'yar dariya ta yi ta ce, a'a ba za a yi haka ba, na san zai haƙura, sati ɗaya ne fa. Ka manta ni aljanar ka ce, kaga dole in yi ta bibiyar ka ai, ka sani ma ko yanzu ina jikinka. Dariya suka sanya gaba ɗaya, shi kam sai ya kuma tamke ransa dan ya tsani a yi masa dariya a rayuwarsa. Da ƙyar suka lallaɓa Bilal ya haƙura da yarjejeniyar sati ɗaya za ta yi zai zo ya ɗauke ta. Bayan Fahima ta yi masa kwatancen gidansu, duk da dama ba ɓoyayye ba ne, raba kuɗaɗen suka yi kowa ya ɗauki nasa, sauran jakunkunan kuma Zaid ya ɗauka kamar yadda suka tsara. Nan duk suka rabu kowa ya kama hanyarsa. Bayan duk sun yi exchanging contact ɗinsu, pen suka nema kowa ya rubuta ta iyayensa tunda babu mai waya, sannan kuma wayoyinsu duk sun faɗi lokacin da aka zo aka ɗauke su. Shi yasa suka ba da numbers ɗin 'yan gidansu. Kowa Napep ya tara, Salma da Bilal, Fahima da Fatima, sai kuma Zaid da ya tari tasa sheshe kaɗai zuwa tasu unguwar. A ɓangaren Arke ko yana zaune a falo ya dinga jin sautin kamar kuka, hakan ya sa ya tashi ya ƙarasa bakin ƙofar, amma babu abin da yake ji sai sautin kukan kawai. Buga ƙofar ya shiga yi da ƙarfi kamar zai cire ta, amma bata buɗe ba. Binish na nan zaune tana wannan kukan ta ji ya fara buga ƙofar, hakan ya sa ta dakata da kukan da take yi. Tana jin sa yana wannan bugun kamar zai ɓalla ƙofar, amma ta yi zamanta don ko giyar wake ta sha ba za ta yi gigin buɗe ƙofar ba, don sai dai ta kwana a ciki ko kuma cikin dare idan ta tabbatar ya yi bacci. Sai ta fita, amma dai yanzu ba za ta taɓa buɗe masa ba, sai dai idan zai ɓalla ƙofar ne. Hannu ta sa ta shiga goge hawayenta tana turo baki ta miƙe tsaye, zuciyarta har wani zugi take mata, ita kai ta san halin da take ciki. Duk bugu ɗaya idan ya yi sai ta ji shi a cikin ranta don ta tsani bugun ƙofa. Bakin ƙofar ta ƙarasa sai ta fara taɓa makullin jiki.
Irin kamar za ta buɗe. Hakan kuwa da ta yi yasa Arke dakatawa da bugun da yake yi. Jin hakan yasa ta kwashe da dariya yadda ta tabbatar zai ji, kuma ta yi ne kawai don ta bakanta masa rai, saboda dariyar da ta yi wallahi ba daga cikin zuciyar ta fito ba. Cikin dariyar cusa haushi ta ce, "Ka yi kuskure da kai tunanin zan buɗe ƙofar nan. Please malam, don Allah ka cika min kunne, ka bar bakin ƙofar nan kafin in fito, don in na fito ba za ka ji daɗi ba, don haka ka kiyaye fitowata, ka bar bakin ƙofar nan tun kafin jikinka ya gaya maka. If not kuma try me." Sosai Arke ya yi mugun mamakin jin abin da take cewa, shi fa har ga Allah lamarinta ya fara bashi tsoro, yanzu ya ji tana kuka, kuma yanzu ya ji tana dariya, gaskiya dai wannan yarinyar ina jin tana da ciwon hauka wanda yake tasar mata lokaci zuwa lokaci, kamar ruwa ya cinye shi, haka ya tsaya a gurin ya yi tsit. "Good boy, gwanda da ka dakata, ashe dai kana son lafiyarka," ta kuma faɗa tana ɗaga masa murya. Haushi ne ya kuma kama Arke, ya ɗaga hannunsa kuwa ya ci gaba da yi mata mahaukacin bugu. Binish kam dariya ta kuma sanyawa har da tafa hannu ta ce, "Wannan ake kira ta leƙo ta koma, ga nama a gaban kura amma ba ta da halinci." Juyawa ta yi ta bar bakin ƙofar domin ta san dai ta gama harzuƙa masa zuciya, kuma ta san ba zai taɓa dainawa ba, sai dai ita ma tana kan bakarta, ko me zai yi ba za ta buɗe masa ƙofar nan ba domin bata shirya yin wata jinyar ba. Bakin gadon ta koma ta zauna ta shiga cire takalmanta tana cillar da su tsakiyar ɗakin, sannan ta kunce rigar da ke ƙugunta ita ma ta jefa ta akan gadon. Wandon jikin nata ma cire shi ta yi, daga ita sai rigar da ta ɗan sako mata kaɗan. Banɗaki ta shiga ta yi wanka, ta fito hankalinta kwance take yin dukkan abin da take so a ɗakin, sai ka ce ɗakinta. Tawul ɗinsa ta ɗaura ta fito da shi, ko da ta fito sai ta ji ya daina bugun da yake yi, taɓe baki ta yi tare da cewa, "Kaɗan ma ka gani, in dai ni ce, wallahi sai na ɓata maka fiye da yadda ka yi min. Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina." Maimakon ta ɗauki kayanta sai kawai ta nufi inda take kyautata zaton kayansa ne a ciki, babu wani fargaba a tattare da ita. Ta buɗe kawai sai ga kaya nan kala-kala, ɓangaren ƙananan kaya ta fara dubawa, nan ta ga wata riga kamar jesi ta 'yan bol tare da wandonta, amma wandon nata dogo ne, rigar ja ce, sai abubuwan jikinta baƙi ne, wandon kuma baƙi ne, abubuwan jikinsa baƙi. Sakawa ta yi a jikinta, sai ko suka yi mata mugun kyau, ga rigar kuma ta ɗanyi mata yawa, sai hakan ya ƙara mata kyau. Bakin madubinsa ta ƙarasa, ta ɗauki kum ɗinsa ta hau gyara gashin kanta. Ta ɗauki turarurrukansa, babu wanda bata buɗe ta fesa ba, don da gayya take fesa su, don kawai ta yi masa ɓarna. Ta ɗauko wata kwalba ma ta subuce ta faɗa a ƙasa ta fashe, ko a jikinta ta kuma ɗauko wata. Tana gamawa da layin turarurruka ta koma kan mayukansa. Ta buɗe wannan sai ta matsa shi a cikin wani. Ɗaya ta ɗauko ta dawo kan gadonsa ta shiga mammatsa shi a kan gadon. Sai ta ƙarar da shi tas sannan ta jefar da robar a ƙasan gurin. Wata kwalbar ta kuma ɗaukowa sai ta dawo wajen wardrobe ɗinsa ta buɗe, yadda suke a sakale wasu kuma a ninninke, sai ta buɗe cikinsu sai ta tsitsiyaya, haka ta dinga bin kayan nasa tana matsawa a ciki. Tana cikin haka ta ga wani ɗan ƙaramin almakashi, take ta saki wani murmushi, jefar da robar ta yi a gurin, ta ɗauki almakashin sai ta samu wasu wanduna daga ciki daidai saitin duwawunsa sai ta yayyanka su. Rigar kuma bayan take samu daga wajen sama take yankawa, sosai ta ciwa kayansa mutunci, sannan ta mayar da su yadda ta gansu. Kan madubin ta koma, duk wani abu da ta san yana da daraja ko kuma zai yi tsada sai ta san yadda ta yi ta ɓata masa. Sai ta kuma fasa wasu turarukan guda uku sannan ta barbaza kwalaban a ƙasa. Kallon ɗakin ta shiga yi da kyau ta ga me ya rage wanda bata lalata ba. Ban ɗaki ta koma shi ma ta yi masa kaca-kaca. Gaba ɗaya dai ta sauya wa ɗakin da ban ɗakin kamanni. Bakin ƙofar ta dawo jin shirin yayi yawa sai ta fara tunanin kawai ta fita wataƙila baya gidan. A hankali ta buɗe ƙofar tana ɗan leƙowa. Ganin dai ba kowa ya sa ta fito falon ta nufi ƙofar fita. Saura kaɗan ta buɗe ƙofar ta jiyo muryarsa kamar zai shiga cikin falon. A mugun guje ta juya ta koma ɗakin tana kuma saka masa makulli tare da sauke ajiyar zuciya tana dafe ƙirji. A hankali ta ce, "Allah ya taimake ni ban buɗe ƙofar nan ba, yau da na ci uwata da bata raye." Tana wannan maganar ta ji an yi nokin ɗin ƙofar a hankali ba kamar yadda aka yi ɗazu ba. Shiru ta yi, can kuma ta jiyo muryar Muhad yana kiranta. Da sauri ta kara kunnenta jin ƙofar ta ce, "Waye?" "Muhad ne." "Muhad kai ne?" Daga can ya ce, "Eh, ki buɗe ƙofar. Kuna tare da shi?" Muhad daga can wajen ɗan murmushi yayi yana kallon Arke daga gefensa wanda ya gama cika fanfashewa kawai ya rage masa kamar yadda suka tsara tun kafin ya shigo. Hakan yasa ya ce, "Ni kaɗai ne, ki fito mu tafi." Ba tare ta yi wani dogon nazari ba kawai ta buɗe ƙofar tana ɗan leƙawa. Da ki Arke yana daga gefe yasa bata gan shi ba, da sauri ko ta fito.
Tana jawo ƙofar, ɗaga kan da za ta yi idan ta ya sauka a kansa. Aya zaburai ta yi baya za ta buɗe ƙofar, ya yi saurin riƙo hannunta, saura kaɗan ta saki fitsari a gurin. Shi kam kayan da ke jikinta ya shiga kalla, take ransa ya kuma ɓaci. Da sauri Mohad ya riƙe hannun Arke yana cewa, ka ga fa ba haka muka yi da kai ba. Ka sake ta yanzu dai mu fara zaman, in ya so koma menene sai ka yi mata. Muhad na magana hankalinsa gaba ɗaya yana kan kayan jikinta, ba tare da ya janye idonsa ba ya shiga murɗa mata hannu. Da sauri ta saki ƙara tana kallon Muhad ta ce, amma me yasa zaka yi min haka? Me yasa zaka yaudare ni? Ban san ka da mugunta ba. Marere cewa ta yi ta koma kalar salihai tana lankwasar da kai ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ka tsaya zan yi maka bayanin komai, amma don Allah kar ka kuma karya min hannu. Ka sakar min hannu don Allah, ni ba zan ƙara guduwa ba, zan tsaya ka yi min duk hukuncin da kaga ya dace da ni, muddin idan ka yi hakan zai faranta maka rai. Muhad ne shi ma ya shiga roƙonsa yana jan hannunsa. Da ƙyar dai suka samu ya saki hannun nata, sannan ya fara shirin kunce belt ɗin da ke jikinsa. Ganin hakan ya sa Muhad ya yi saurin shiga gabansa, ita kuma ya yi mata alama da ido akan ta gudu, dama ya san za a rina, shi yasa ya bar ƙofar a buɗe. Aiko cikakken saƙon 20 bata yi ba, ta yi saurin fita ta nufi ƙofar, tana zuwa kuma ta fice fit da gudu. Arke na ƙoƙarin binta, Muhad ya yi saurin riƙe shi yana cewa, please kwantar da hankalinka, ka tsaya ka ji ta inda zaka bullo mata, amma wannan wasan ɓuyan da take maka daga ƙarshe raina ka za ta yi wallahi, amma yanzu don Allah ka yi haƙuri ka saurare ni, mu je ɗaki. Ya buɗe ɗakin yana ƙoƙarin tura shi cikin ɗakin. Bai yi niyyar shiga ba don so yake ya kai wa Muhad naushi, sai kawai idonsa ya sauka a cikin ɗakin. Hakan ya sa ya yi saurin shiga ɗakin yana bi da kallo. Shi kansa Muhad sai da ya yi mamakin ganin ɗakin a haka don sosai ta hargitsa shi. A hankali Arke yake takawa cikin ɗakin. Ya isa bakin gado, ya ga yadda ta baje kan madubin, duk abubuwan da ta farfasa yake bi da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ganin ƙofar banɗaki a buɗe, ya sa ya je ya leƙa cikinsa. Babu inda bai gani ba a ɗakin, kayan sawarsa ne kawai bai duba ba. Su ma ya ga wasu da ta matsawa mai a jiki. A fusace ya juyo yana kallon Muhad, da shi ma kansa sai da jikinsa yi sanyi, ya yi mamaki sosai ganin abin da ta aikata, shi kansa ya san bata kyauta ba. Arke sai hawa yake kamar wani fanke, har wani ciccije baki yake yi, a haka ya juyo ya kalli Muhad ya ce, ka gani ko? Ka ga abin da ka jawo min ko? Amma kana zancen wai in raba da ita, ka dai gani da idonka ko? To ka sani wallahi tallahi yau ko wane ne ubanta a Najeriya sai ta biya ni dukkan abin da ta ɓata. Kuma duk sababbi nake so, sannan sai ta gyara. Bayan nan kuma za ta karɓi punishment na tsawon wata 3, tana gamawa kuma zan kore ta, ita da aikin soja har abada, ka je ka gaya mata haka. Muhad ya yi shiru don ba shi da bakin cewa wani abu, shi ma a nan gurin ya san bai isa ya hana Arke ɗaukar mataki a kanta ba, duk da ya ji tsaurin ya yi yawa, sai dai ba shi da bakin cewa komai. Dole ne ya ja bakinsa ya yi shiru, yana kuma bin ɗakin da kallo, can idonsa ya sauka akan wayar Arke ɗin da ke gefe a farfashe. Zaro idanu ya yi yana mai jinjina wannan ƙarfin hali irin na yarinyar, gaskiya ta jawo wa kanta, don ya san ma ba zai taɓa sauraron sa ba ko ya dakata da abin da ya niyya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.